Allah. To yaya gida?
Gida alhamdulillah.
Yaya aiki kuma?
Wala alhamdulillah.
To masha Allah.
Lafiya lau.
To alhamdulillah. Na yi alkawari yanzu in samu ɗan zazzaga da ke ki ga gari. Ki ga halin da gari yake ciki. Don wasu guraren in kuna loko sai dai ku rinka ji ana faɗa a kafafen yaɗa labarai. Ana wanda su tufa super sto kaza super star ko kaza super sto kaza super sto. To gwanda mu je ki ganin ma idan ki. Kuma cike nake da kuɗi a jihuna, muna zuwa ki ga abin duk abin da kike ga suna kin zaɓa, bayan kin ɗau kwando ki jefa shi kwando zan biya, ko ba haka ba? Mu je kuma mu samu daman da za mu huta mu fahimci juna tsakanin ni da
Okay. To dama abin da yake cikin zuciyarka shi ka fito da shi yanzu fili. Wannan maganganun naka ba abin da yake ƙunshi a zuciyarka ne ka fito da shi fili. Shi yasa Allah ya sirrinta zuciya bai bacci a buɗe ba. To ni ba irin wa'annan matan ba ce. Ka gane? Ni ba na ɗaya daga cikin irin wa'annan matan da kake tunani. Da na san haka ne ma da ban baka kwatancen ƙofar gidanmu ba. Kana da maganar wai wayewa ko a fita aje ina ne, a fita aje ina ne shine wayewa. To ai duk wayewar da ba ta addinin musulunci ba ce wallahi ba wayewa ba ce ba. An bar turba an koma jahiliya kuma. Dan haka ni ba haka nake ba. Ni ba irin wa'annan matan da kake zuwa gurin su bace. Ka gane ko? Dan Allah da annabi ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Amma a ki min uzuri, ki ga kaman kila ina dan jaraba ki.
Kai na ka bugi ruwan ciki na. Wannan magana abin da yake zuciyarka ne ka fito. Allah shi isan me yi shi sai sirrinta zuciya ba a ganin ta, da ana gani da ba a san me yake cikin zuciyar mutane ba.
Baki da tabbacin cewa kin gano abin da ke zuciya da ba shine ne.
Allah ka taimaka ka bar ƙofar.